Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shiri ne da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an karar da al'ummar Najeriya tare da hukumomi. Sunana Muzammil Ibrahim Yakasai da zan kasance da ku kuma a cikin wannan shiri, kamar yadda muka riga muka ambata a baya kuma muka roƙa cewa Dr. Abdulsalam Muhammad Kani ya daure ya sake dawo mana mu kallo waɗannan abubuwa da ya mana alƙawari. To alhamdulillah, a yau ma ya dawo. Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, kamar yadda kuka sani, shine babban darakta a cibiyar nan ta wato kiraye-kiraye kan da'ar sarrafa dukiyoyi ko kuma dukiyar gwamnati da kuma ci gaban al'umma, wato FIDAC, wato Physical Discipline and Development Advocacy Center, FIDAC. To alhamdulillah, kuma babban malami a kwalejin Sa'adatu Rimi. Yau za ku ji shirin ni da dakta ne saboda yanayin batun da muka ɗauko. A mun roƙi sauran mambobin su ɗaga mana kafa wannan satin, saboda ko da ba ma so sai an zo kuma kowa yana da abun faɗa ya zama ba lokaci. Dokta ga nasa binciken, su ma ga nasu binciken, sai muka ce to yau tunda wannan abun mutane sun roƙa, ana ta mana waya da aka ce za a yi. Dokta, mu ne maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu.
Bari ne wa mutane ko kuma masu sauraron mu matashiya. A makon da ya gabata mun ɗauko batu akan yadda dokta ya ce akwai hukumar nan ta ICPC da ta fitar da wani rahoto dangane da yadda ake saka kuɗaɗe za a yi ayyuka na abin da ake cewa ayyukan mazaɓu, wato constituency project da 'yan majalisu suke ake ɗiban kuɗaɗe kuma ake samun matsala. ICPC ta yi rahoto na musamman. To yau rahoton dokta zai karanta mana mataki na farko kenan. Sai mataki na biyu kuma dokta ya ce zai gaya mana yadda 'yan Najeriya za su iya bibiyar waɗancan ayyuka da aka sa na mazaɓu. Idan kana da ɗan majalisa ya zo ya ce muku ai an saka masa aiki a wannan shekarar a kasafin kuɗi, to kai ba za ka sanya aikin yake ba, nawa ne kuɗin, ya za a yi shi, an yi ko ba a yi ba. To yau dakta zai gaya mana hanyoyin da za a bi ka gano an yi wannan aikin, nawa ne, ya ake bincike akan wannan ayyuka. Dokta, wanne za mu fara daga ciki?
A'udhu billah, bismillah, ma kana min ni'matin faminallah. Allahumma allimni minhu ma jahiltu wa zakirni minhu ma nasit. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. To ka san Malam Muzammil, satin da ya gabata alkawari biyu muka yi wa mutane. Na ɗaya, za mu faɗa wa al'umma duk wanda yake kishin al'ummarsa idan yana son ya bibiyi aikace-aikacen da aka ce za a yi a yankin su a cikin kasafin kuɗi na gwamnatin tarayya, wane matakai ake bi, wane hanyoyi ake bi. Wannan shine alkawari na ɗaya da muka yi. Alkawari na biyu, kamar yadda muka lasa wa mutane zuma a baki a wancan satin, mun faɗi cewa wannan hukuma ko ɗaya daga cikin hukumomi da suke yaƙi da rashawa da cin hanci ƙarƙashin kula gwamnatin tarayya da ake cewa ICPC sun fitar da bincike, kuma binciken nan sun yi shi mataki-mataki, sun yi akwai phase 1, na biyu, na uku, yanzu haka suna gudanar da mataki na bakwai. To Malam Muzammil, kafin mu amsa wa mutane waɗannan tambayoyin, mutane dai su sani cewa wancan satin mas'alar da muka tattauna magana ce akan cewa ana zargin 'yan majalisa sun yi cushen ayyuka guda 11,122 wanda kuɗinsu ya kama tiriliyan 6 da biliyan 900. Kuma a wancan satin da ni da barista ittifaƙan mun haɗu akan matsala guda ɗaya, cewa sashe na 81 ne ya ce gwamna ko shugaban ƙasa ya kasafin kuɗi. In ya kasafin kuɗin nan ya kai shugaban majalisa. Sai muka ce waccar doka ta Fiscal Responsibility Act ta shekara ta 2007 ita kuma ta faɗi cewa idan kasafin kuɗi ya zo gaban majalisa, to doka ta ba su dama su yi taza da tsifa. Kuma kakkamanta Malam Muzammil, a wajen taza da tsifan nan za su gayyato hukumomi da ma'aikatan gwamnati su zo su kare kasafin kuɗinsu, za su yi taron jin ra'ayin al'umma da abubuwa masu kama da haka. Wannan duk gabaki ɗayan mu ba wanda yake da shakku akan wannan abun. To sai mu tsallako kafin mu amsa tambaya ta farko a matashiyar da za mu yi wa mutane, su ayyukan mazaɓin nan a lokacin Obasanjo aka so masu, Malam Muzammil. Kuma mun faɗi cewa har yanzu nan da muke.
Muke maganan nan, to a Najeriya har yanzu ba a yi doka ba akan ya za a aiwatar da waɗannan ayyukan a mataki na mazaɓu. Jihar Legas mun yadda tana da doka. In ka cire jihar Legas, Malam Muzammil, din Najeriya ba wata jiha guda ɗaya da ta samar da doka na yadda za a gudanar da ayyukan mazaɓu. In an ce doka, dokar ta faɗi kaso nawa za a ɗiba a cikin kasafin kuɗi, su waye za su aiwatar da aikin, ya za a aiwatar da aikin, ya za a yi a bibiya a tabbatar da cewa an yi wannan aikin. Jihar Legas ce kaɗai take da doka a Najeriya. Kamar yadda na faɗa satin da ya gabata, majalisar da ta gabata ƙarƙashin wata sanata, Sanata Stella Oduah, in ban manta ba, an kai wannan dokar, an yi karatu na ɗaya, na biyu, amma har yanzu nan babu wata doka a Najeriya da ta faɗi yadda za a gudanar da ayyukan mazaɓu. To yanzu sai mu shiga cikin abu na ɗaya. Alƙawari na farko da muka yi wa mutane, wane matakai ne, Malam Muzammil, duk ɗan Najeriya zai iya bi ya ga ayyukan da aka yi wa mazaɓinsa?
Na'am.
To na farko, duk wanda yake da waya a hannunsa, shi yasa na baka kwafi na wannan takardar. Duk wanda yake da waya a hannunsa, Malam Muzammil.
Kafin ka ɗora, zan ɗan yi wani abu.
Na'am.
Wannan hanyoyin da kake faɗa, za mu wallafa a shafinmu na Facebook ɗinmu, website ɗinmu.
Na'am. To.
Akwai Dala FM.
Dama yanzu in mun gaba, ci gaba ƙarasa.
Akwai Dala FM Kano.
Na'am.
Dala FM Kano a Facebook.
Na'am. Na'am.
Dala FM Kano a website.
Na'am.
Duka waɗannan ɓangarorin guda biyu za mu wallafa waɗannan hanyoyin, kowa ya je ya bi daki-daki.
Yawwa.
Yawwa.
Ni kuma da zaran mun kammala zan tura maka duk waɗannan bayanai da rahotanni kawai.
Yanzu haka ma mutum in ya je shafin namu zai gani.
Yawwa, to abin da ya kamata kowane ɗan Najeriya na farko, Malam Muzammil, idan kana son yanzu a matsayinka na ɗan Kano Municipal, kana son ka ga a wannan shekarar ta 2025 ko shekarar da ta gabata waɗanne ayyuka aka sa muku, nawa ne kuɗinsu, a ina za a aiwatar da ayyukan, wane mataki suke ciki, za ka iya bin hanyoyin nan ɗayan guda biyu. Na ɗaya daga ciki, in ka shiga yanar gizo-gizo ka saka www.tracka, za ga kamar da ke gani a gabanka, ita tracker ɗin tracka sai .ng.
To a ƙarshe A ne.
www.tracka.ng. Kana shiga nan wajen, Malam Muzammil, za ka yi rijista, za su ce faɗi sunanka da makamantansu. Kana gama wannan, za su baka dama sai ka zaɓi ina ne jiharka, sai ka sa jihar Kano. In ka sa jihar Kano, to akwai inda za ka zaɓi ina ne constituency ɗinka.
Yanzu 'yan Jigawa.
Sai ka sa Kano Municipal.
Jigawa da ake jin mu.
Na'am.
Kaduna, Bauchi da kowace jiha.
Kaga sai ka sa Kaduna.
Sai ka sa jihar ka.
Jihar ka za ka rubuta. In ka sa jihar ka, to akwai inda kuma za a ce maka a wani constituency kake, ma'ana a wani Mazaɓa kake, sai ka sa Gwale.
Mazaɓa kake. To ƙaramar hukuma ce nan?
Sai ka sa Kiri ka san ma, eh, ita ce mazaɓa.
Ok, an ka ce constituency a nan.
Eh, ana Eh, ai ka gane bambancin da ke tsakanin local government da constituency.
Ba inda kake yin zaɓe ba.
Zai iya yiwa constituency ƙananan hukumomi biyu ne ko uku. Ai kana da Tsanyawa da Gari, kana da Wudil, Garko, ai wayannan constituency ne.
Biyu ne a haɗe.
Amma Wudil local government ce ai. Garko ma local government ce, ka gane? So in an ce constituency, mazaɓarka, kawai abu mai sauƙi, Malam Muzammil, yanzu nan da ka sa www.tracka ɗin nan, mun faɗi cewa ƙarshen tracka ɗin A ne, .ng. Kana shiga nan za su ce yi rijista. Kana kammala rijista, to za su nuno maka inda za ka sa jihar ka Kano. Kana sa jihar ka, za su nuno maka inda za su ce kai selecting ɗin, ma'ana ka zaɓi ina ne mazaɓarka, sai na sa Gwale. Kana sawa za su baka dukkanin bayanai da kake buƙata akan ayyukan da aka ce za a aiwatar a cikin wannan ɗinka ƙaramar hukumarka.
Ƙaramar hukumarka. Na wannan shekarar.
Na wannan koma na kowace shekara ne. In ka nema za su baka waɗannan bayanan. Idan mutum ba zai wannan ba, Malam Muzammil, hanya ta biyu, sai ka sa www.icpc.gov.ng.
Shi mai gov ɗin?
Ai daga kalma ta governance ce ko?
Wato G O V ɗin ba ta boy ba.
O V. Ba ita ba.
Wannan buɗaɗɗiyar.
Ba ita ba.
Yawwa.
Ka gane ai. Yawa, www.icpc.gov V ne sai .ng. Shi ma in ka shiga za ka yi rijista ɗin, ka bada bayananka. Ka zaɓi jiharka, ka zaɓi mazaɓarka. In muka ce mazaɓa, ma'ana ƙaramar hukuma, ka muƙaddara ƙaramar hukuma ka muke nufi.
Ƙaramar hukuma.
Kana shiga, Malam Muzammil, za su baka dukkanin bayanai da kake buƙata akan ayyukan da ake gudanarwa a cikin ƙaramar hukumarka. Idan kuma, Malam Muzammil, kana son ka aike da ƙorafi cewa Misali sai ka shiga cikin wannan yanar girgizan, sai ka gano ga wani aiki an sa shi amma ba a faɗi location ɗin ba ma.
To, akan ɗan majalisa. An yi ga aikin da kuɗin.
Gane?
Amma kai ɗan ƙaramar hukumar ne. Ba a faɗi inda za a aikin ba.
Za a aikin ba. Ko kuma inda za a aikin babu shi a ƙaramar hukuma.
Babbare ka je ka gani. Wani guri aka yi.
Eh, babu shi a ƙaramar hukuma. To idan ka tashi za ka iya aike da saƙo zuwa ICPC.
Kaga akwai zargi kenan.
Shi kuma wannan ka tashi sai ka sa info@icpc.gov.ng.
To fa.
info@icpc.gov.ng.
Ƙarin bayani.
Na'am.
Shi wannan gurin.
Na'am.
Ƙorafi za ka yi.
Na'am.
Ka ga wani kuɗi da aiki da aka saka a mazaɓar kaɗan majalisa zai.
Na'am.
Amma bai nuna inda zai ba.
Haka ne.
Idan kana da wannan ƙorafin kana so ka gaya wa ICPC, shi a nan ba za ka sa www ɗin nan ba. Kawai za ka sa info, I N F O, sai ka sa wannan at ɗin.
Haka ne. At ɗin.
Sai ICPC.
Na'am.
Sai kai .gov.
Yawwa.
Gov. Sai ka kuma .ng.
NG.
To shi kuma in ka shiga me zai faru?
Da ƙara, Malam Muzammil.
Na'am.
Da wancan mai WW ɗin da wannan. Duk wanda ka shiga za ga wani waje sun sa petition.
Petition.
In kana da ƙorafi da kake son ka yi a kan ayyukan da ake gudanarwa, maybe 'yan kwangila sun fara sun gudu.
Akan ɗan majalisa. Sun gudu.
Ka sanar, za su zo za su bincika. Kai in kana so ma za ka iya tura petition cewa kana son a sanar da kai nawa ne kuɗaɗen da aka saka na waɗannan ayyuka.
To fa.
Duk wani ƙorafi da kake son ka aike da shi, to da wancan na tracker ɗin da na ICPC ɗin, duk gabaki ɗayansu in ka shiga za ga waje nan an sa send petition, ma'ana inda za ka aike da ƙorafi na ga abin da yake faruwa.
Send petition, tura ƙorafinka.
Yawwa, ka tura musu, za su bincika, za a yi abin da ya kamata. Wani zai ce to a matakin jihar Kano fa, ai nan ma 'yan majalisunmu na jiha suna gudanar da aikace-aikace. To akwai hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ko da yaƙi da rashawa da cin hanci da ake da ita a jihar Kano.
Ta Muhi.
To nan wajen suma inda ayyukan da ake yi a Kano, ɗayan biyu, za ka iya aikewa da ƙorafinka zuwa ita wacce hukuma wannan ta public procurement ɗin nan, project monitoring.
Ita ce ta Muhi?
A'a, tana ƙarƙashin Nura Iro Ma'aji.
To.
To ita wannan ta Muhi ɗin, ita kuma in ka tashi in zaka aike da ƙorafin sai ka sa info@pcacc.kn.gov.ng. Ai shi yasa na baka kafin takardar dan kai ma ka taya mu karanta. Za ga gashi nan shine abu na uku a nan wajen. In ka tashi zaka aike wa ita hukumar yaƙi da rashawa da cin hanci ta jihar Kano, me za ka rubuta?
Biyu, gashi nan.
Info at, ai dama P ɗin nan ta farko public ne, ba sai C ba, complain. A ɗin nan menene? Anti. C ta gaba corruption ne, ɗaya C ɗin commission ne. Ka gane? .kn.gov.ng. Wataƙila a ƙarshen shirin maybe ka sake maimaita mutane, amma abin da muke faɗa a taƙaice, Malam Muzammil, waɗannan kafafe da muka bayar, ta nan ne za ka shiga ka ga duk abin da kake son ka gani, ka bibi duk abin da kake son ka bibiya.
Wata tambaya da zan yi.
Na'am.
Na san mai sauraro duka suna da wannan tambaya a zukatansu duka.
Na'am.
Wani sai ya ce Najeriya ce. Wannan ka tura wannan tambayar za a saurare ka?
Za a saurara, shi yasa za mu shiga cikin wannan report ɗin. Kuma don ka tabbatar za a saurare ka, sai ita ICPC ta ce ga layukan wayan mu nan aƙalla guda huɗu. Ku ne malaman turanci, in an ce toll free, in ka kira ma ba za a caje ka kuɗi ba.
In ka kira wayan.
Shine toll free, eh. Sai suka ce in ka tashi, saboda sun san hali na rayuwa, in ka kirawo ba za a caje ka ko kwabo ba. Namba wai ita ce 08002.
2554272. Wannan da na faɗa 08002554272, wannan ita ce toll free ɗin. In ka kirawo ba za a caje ko kwabo ba. In ka duba ga sauran nambobi nan, wala Allah ƙarshen shirin su ma waɗannan nambobin in dai ka kirawo za su ɗaga, za su ce me yake tafa da kai, daga ƙaramar hukuma kaza nake, muna jin ka, kuɗin da aka sa ne ban gane ya yake ba, za su ce ga waje kaza, ga inda kuɗin yake. Sai Ana ɗagawa.
kuma ana ɗagawa.
Me kake bincike? In ma kana da sha'awar ka shiga cikin 'yan sa kai da za su taimaka wajen bibiyar waɗannan aikace-aikacen, akwai hanyoyi da ita hukumar ICPC ta wannan tanaje-tanajen. To a nan wajen, Malam Muzammil, kafin mu tsallaka abu na gaba, da Allah dan Annabi jama'a da suke jin mu, duk wata al'umma da take kishin yankinta, to da Allah dan Annabi muna ba da shawara akan waɗannan matakai guda biyar da zan ambace su. Da a ce waɗannan matakan guda biyar, Malam Muzammil, za mu riƙa bin su, to da magana faɗin an daina ta.
Da za a daina shi.
Da waɗannan cushen da aka yi ɗin da ba za a yi su ba. Na farko, Malam Muzammil, duk sanda aka ce ga kasafin kuɗi ya zama doka, to abin da ya kamata kowace al'umma ta, Malam Muzammil, ku nemo ƙunshin kwafi na wannan kasafin kuɗin, ku zauna ku fito da ayyukan da aka ce za a yi a mazaɓarku. Kai ɗan Kano Municipal ne, ni ɗan Gwale ne, kamata ana sawa kasafin kuɗi hannu sai mu ɗauko shi mu ce to a Gwale me da me da me da me aka ce za a yi, sai mu fito da za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. To yanzu tun da mun fito da abubuwan da aka ce za a yi, mataki na biyu.
Kafin ka je mataki na biyu, afuwa dakta, zan mata tambaya. Shi kasafin kuɗin, shi kuma wace hanya al'umma za su bi su gano ga ayyukan da aka samu su? Ko duk a wannan ɓangaren ne?
To shi kasafin kuɗi, idan ka shiga waɗannan kafafen suna ɗaukan sakacokan suna saka shi, yana nan a yanar gizo-gizo. In ma ka shiga ka rubuta ka ce kana son kasafin kuɗi na gwamnatin tarayya ko na jiha kaza, in ka shiga yanzu an zamanantar da komai, yana nan a yanar gizo-gizo. Shi yasa na faɗa mataki na farko, ana saka hannu, Malam Muzammil, to ku nemo kasafin kuɗi. In kun nemo shi, babu ruwanka kai ɗan municipal da me za a yi a Gwale, ku tsamo iya ayyukan da aka ce za a yi a Kano Municipal.
Ko na ƙara
Kun gama tsamo su, to mataki na biyu, ku je ziyarar inda aka ce za a yi ayyuka, ku tabbatar wancan location ɗin akwai shi, akwai wajen, akwai filin wajen, asibitin da aka ce za a yi gaske ne, kayan maganin da aka ce za a kai gaske ne, ana buƙatar su. Idan kuka je ku ɗauki hotuna da dukkanin abin da ya kamata a yi. Wannan mataki na biyu kenan. Mataki na uku, duk yadda za ku yi ku nemi ɗan majalisa ku, Malam Muzammil, ku nemo shi.
Ko ta yaya?
Ko ta yaya, ko ku aike mai da email, ko ku sanar a kafafen yaɗa labarai.
Ina ake samun email ɗinsa?
Wannan in ta kama nan gaba za mu iya zuwa mu ɗauki na Kano, mu faɗi email ɗin kowa da namba wayarsa da komai da komai nasu. Bayanai yana na in ka shiga wannan na tracker ɗin, duk bayanin da kake nema akan kowane ɗan majalisa za ka samu, da email ɗinsa da namba wayarsa, komai nasa yana nan, sun saka shi don a taimaka al'umma su ji sauƙi.
Bari ɗan tuna masu sauraro me kake faɗa.
Na'am.
Idan kuka shiga kuka gano ayyukan, kuna so ku bibiya an yi ko ba a yi ba?
Na'am. Na'am.
Na farko ku nemo ayyukan da aka saka a ciki.
Wannan shi Wannan shine.
Sai ku ziyarci gurin da aka ce za a yi.
Kaga a nan wajen In baka manta ba, ɗazu muna sallah da kai, wani sai yake ce mana an samu wani gari guda.
An yi ko ba a yi ba.
Gari guda, amma an kasa gane ina za a yi aikin. To shi yasa muka ce kuna tsamo ayyukan, to sai ku ce bari mu je mu ga an ce za a yi a wannan mazaɓar. To wai akwai mazaɓar? Eh, akwai ta. Akwai filin wajen? Eh. An ce asibiti ne za a yi upgrading, in kuma ba asibitin fa? In kuka gama wannan ku kai ziyara, ku ɗauki hotuna. In ku ɗauki hotuna, ku nemi ku gana da ɗan majalisa Ko ta wace hanya.
Ko ta wace hanya. Ko ta waya, ko ta email, ko ta
Idan ganin sa gaba da gaba ba zai yi ba, to ku aike masa da email. In kun tashi aike mai da email ɗin, na farko ku yi wa honorable godiya: muna godiya, an saka mana aiki kaza da kaza da kaza da kaza. Mun kai ziyara wajen da za a aikin, inda wani abu da kuka gano tun na rashin daidai a wannan ziyarar taku, to ku gaya mai wannan fa asibitin da aka ce za a upgrading, to ai ba ma asibitin, me ya kama gana upgrading?
Akwai abun tambaya.
An ce za a gina makaranta, to mun je mun gano filin wajen ba na gwamnati ba ne ba. Mun je mun gano ƙaramar hukuma babu izininta akan wannan abu. Kaga tun a nan za ku fara Nuna mai kifi yana kallon ka mai jar koma. To daga nan wajen kun fitar da ayyuka, kun je kun gansu, kun sanar da ɗan majalisa. Mataki na huɗu, Malam Muzammil, shine ku riƙa bibiyar sakin kuɗaɗen gudanar da ayyuka. Ka lura, duk ranar Laraba ko Litinin ko duk sanda majalisar zartarwa a ƙasa ko a jiha ana gama zama, ana fitowa, kwamishinan yaɗa labarai zai gana da 'yan
Bari ƙara mutane bayani me majalisar zartarwa.
Yawwa.
Shugaban ƙasa ko gwamna. Shugaban ƙasa da ministocinsa. Gwamna da kwamishininsa. Duk sati suna yin zama.
Suna zama.
Kowa yana zuwa da ayyuka. Gwamna ko shugaban ƙasa yana sa hannu ya ce a je a fitar da kuɗi a yi.
Yawwa, to wannan zaman ana fitowa, ministan yaɗa labarai ko kwamishinan yaɗa labarai zai tara 'yan jarida ya ce shugaban ƙasa ya sahale a fitar da kuɗin aiki kaza, aiki kaza, aiki kaza, aiki kaza. To nan wajen abin da ake faɗa shine ku bibiya ku gano aikin nan an saki kuɗin, Malam Muzammil, ko ba a sake shi ba. Ka gane me nake son na ce? Ku bibiya ku gano. Sai satin nan shugaban ƙasa ya ce mun sahale a je a soma ginin makarantu, sai ka bincika ga ai a municipal an ce za a yi makaranta. To abin da yake gaban ku daga nan, da zarar kun ji an saki kuɗin, to mataki na huɗu, ku je ku gana da ma'aikata ko hukumar gwamnatin da aka ɗora alhakin gudanar da aikin. Yanzu za a samar da ruwan sha, wace hukumar ce samar da ruwan sha? In abin yana da alaka da ilimi, ina ne? In abin yana za a gina stadium, wace ma'aikata ce?
Ayyuka ko?
A'a, stadium, wasanni. Ka gane ko? Abin da za ku yi, ku bibiya ku san an saki kuɗin. Ni ɗazu na ɗauka tambayar da za ka yi, ya za mu gane an saki kuɗin? Hanya ta ɗaya, duk sati in an fito, minista ko kwamishina zai wannan. Hanya ta biyu, suna wallafawa a jaridu. Hanya ta uku, akawunta janar na ƙasa ko na jiha suna sakan bayanai na an saki kuɗi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Al'umma, ku bi wannan abun. Kuma ka sani cewa, Malam Muzammil, kuna fada haƙƙi idan kuka je misali ma'aikatar ilimi, ku tambaya shin an saki kuɗin? Eh, an saka. Nawa ne kuɗin da aka saka? Kuna da haƙƙin a faɗa muku. Ɗan kwangilar waye shi? A baku nambar wayarsa, a baku abin da ake cewa bill of quantity, ka gane ko quantity survey ko ma me suke kiransa, a baku bayanai ku ga ya tsarin aikin yake, Wani irin rodi za a saka, wani irin siminti za a amfani da shi.
yadda aka kiyasta shi.
Kuna da haƙƙi a baku waɗannan bayanan. In baka manta ba, satin da ya gabata na faɗa mana cewa wannan doka ta Freedom na Information Act, me ta faɗa? Sashe na 1 na 2 ya ce duk ɗan Najeriya yana da haƙƙi da ‘yanci ya nemi bayani a bashi a hukumomi da ma'aikatan gwamnati cikin kwana 7. In ba a baka a cikin kwana 7 ba, to za a iya ɗaukan matakin shari'a a kan wannan hukumar. So abin da ake faɗa, Malam Muzammil, idan daga wannan matakin sai aka saki kuɗin, sai aka yi aikin, aka kammala shi, in an kammala ɗin, to al'umma, abin da ake buƙata, wannan abin ku kare wannan abin da aka yi.
Ku kare dukiyarku.
Dukiyarku, ku kula da ita, kar ku bari a lalata. Idan aka soma aikin sai aka watsar ko aka ƙi a zo a yi, to abin da za ku yi, za ku iya komawa wancan www.tracker.ng, ku je ku tura da ƙorafi.
Send Petition.
Ƙorafi.
Send the petition.
Ka gane, za ku iya komawa wancan www.icpc ɗin nan .gov.ng, ku aike da ƙorafinku. Ka gane me nake faɗa ko? So waɗannan matakai guda biyar da na ambata, Malam Muzammil, inda a ce al'ummar Najeriya, al'ummar kowane yankin mazaɓa, za mu riƙe su, to wannan zai taimaka mana wajen daƙile karkatar da dukiyanmu da zalunci. Kamar yadda yanzu in mun shiga cikin rahoton nan za ka ji abin da hankali ma ba zai yarda da shi ba.
Subhanallah.
Muna ta faɗa, na farko, ku nemo kasafin kuɗi, ku fito ku zaƙulo da ayyukanku. Na biyu, ku je inda za a yi kan ku tantance, ku tabbatar, ku ɗau hotuna. Na uku, ku gana da ɗan majalisa. In ya ƙi ganuwa gaba da gaba, ku shirya takarda ta musamman, ku yi mai bayanai, ku aike mai ta yanar gizo-gizo. In ma ba za ku tura ta email, ku je gidansa ku bayar, ku ba mai gadinsa. Kai Malam Muzammil, in ta kama, ku je ku yi abin da kotu take yi, ku nemi wani allo a ƙofar gidansa ku lillike takardun.
Tashin hankali.
A to ba ba sako ake son ya je ba.
Dole sai an gaya masa.
Ina PA ɗinsa, ina wakilansa? Ku nemo su, ku danka musu cewa mun je mun bincika, mun gano ayyukan nan da za a yi, muna godiya, kuma za mu ci gaba da bibiya.
Kuma sai abin da ake cewa acknowledgement. In ka kai ka je da Takarda biyu.
Eh mana. Eh mana.
Ɗaya a sa ma hannu an karɓa.
Eh mana, ka gane ai.
Saboda kar daga baya zo su ce
Yawwa, kaga daga wannan to sai ku bibiya kuma an saki kuɗin aiki, ku tafi wajen ma'aikatar, ku tura wakilan ku, me ya kawo ku? Mun ji an saki kuɗi, nawa ne kuɗin da aka saka? Waye dan kwangilar? A baku namba wayarsa, a baku kwafin tsarin yadda za a aiki. In kun ga dama ma ku ce kuna son a baku kwafin abin da ake ce procurement, yadda za a gudanar da kwangi. Wannan fa haƙƙin ku ne, ba alfarma za a yi muku ba. In an aiwatar fa ni'ima, in ba aiwatar ba ga namba wayar ICPC nan, ku buga waya, ga inda za ku tura musu da sako nan. Saboda haka Malam Muzammil, yanzu sai mu tsallaka mu shiga babban
Kafin ka fara wannan, nake son tunasar da mutane. Neman haƙƙi fa ba da wasa ake yinsa ba.
Gaskiya ne.
Kada mutum ya ji matakan ya raga ya fara ya ji sai na bibiya, to waye zai bani kuɗin mota, to ya za mu je ministry, ma'aikata? In ba ka dage ba, ba za ka nemi haƙƙinka ba.
Gaskiya ne.
Ba za ka rayu ba sai ka dage ka nemi abinci. To haƙƙinka gashi wani ne maka wasare da shi, sai kun dage.
Gaskiya ne.
Kamata ya anan ƙungiyoyin unguwanni na ci gaba da ƙananan hukumi su shigo cikin wannan abu.
Limamai, malamai, masu riƙe da makaman nan sarauta, kowa fa, Kowa ta taku malaman turanci kun ce menene, all hands ko must be on the same day.
'Yan kasuwa. ɗalibai. deck.
Kowa sai ya shigo, sai an yi kama kama za a kai gaci.
Gaskiya ne.
Amma in an koma gefe ana ta ƙorafe ƙorafe, babu wani abu da zai Wannan shine.
Wanda ma ka daina zagin ɗan majalisa.
Saboda haka Malam Muzammil, ita wannan ɗaya daga cikin hukumomi da ke kula da yaƙi da rashawa da cin hanci a Najeriya da ake cewa ICPC. Na farko sun gano cewa waɗannan constituency projects ɗin nan babu doka da aka yi akan yadda za a gudanar da su. Kuma wannan baya nufin ka ce ba su da amfani, kuma suna yawan karɓar ƙorafe-ƙorafe a wajen al'umma. Sai suka ce to yanzu abin da za a yi, za mu soma bibiyar aikace-aikacen da ake gudanarwa a mazaɓu. Kusan an soma abin shekara ta 2025 zuwa shekara ta 2026, sai suka ce ba iya ayyukan da ake wa 'yan majalisa ko sanatoci ba, har da waɗanda gwamnatin tarayya suke yi. Kaga legislatures da ɓangaren kuma zartarwa gaba ɗaya za su riƙa duba. Kuma a nan wajen yana da mahimmanci mu sani cewa daga wancan lokacin, Malam Muzammil, shi ma wannan rahoton in ka je ka shiga www.icpc.gov.ng za ka samu gaba ɗaya kwafi na waɗannan rahotanni da za mu karanta. Kuma don mu sawwaƙa mutane, gidan rediyon Dala za mu tura mai wasu daga cikin rahotannin nan ya saka don mutane su gani. Kuma abin, Malam Muzammil, sun yi shi ne phase 1, phase 2, yanzu har an kai mataki na bakwai, wanda sun soma shi a watan Nuwamba 18 ga wata shekara ta 2024, wanda akalla sun ce suna bibiyar ayyuka guda 1,500, wanda kuɗin waɗannan ayyuka in ka haɗa su jimlatan ya kama kimanin biliyan 610, biliyan 610 a jihohi guda 22 da ake da su.
Mataki na ɗaya, na biyu.
So nan wajen kaɗan daga cikin abubuwan da bincikensu ya nuna musu. Na farko, hukumar ICPC ta ce ta gano mafi yawancin ayyukan nan waɗanda aka samu aka yi ɗin, to ba su da inganci.
Ojora aka yi.
Ba su da inganci.
Subhanallah.
An ce za ka saka rodi mai kauri iri kaza, sai ka sa wanda ba mai wannan
Za ka saka 16 sai ka sa 12 ko
12 ko a mai kama da haka, ɗaya kenan. Na biyu, sun gano cewa mafi yawancin ayyukan nan ba a kammala su, uncompleted ne.
Sai a watsar.
Eh, ai ka san uncompleted, ga aikin an yi amma ba a kammala ba.
Kamar gida ne kai kango, ka fara ɗakuna, su ɗan taso daidai iya ƙori, sai a bar su haka.
To sannan na uku, sun gano waɗanda gabaki ɗaya an yi abandoning ɗinsu ma.
An watsar.
Shekara da shekaru waje ya zama kufai, maybe an ɗan saka bulo, sai aka yi watsi da wannan abun.
Kuma an fidda kuɗi tuni.
An fidda kuɗi. ICPC, Malam Muzammil, a cikin rahoton nasu sun gano abin da Bature yake cewa hoarding, da sanatoci da 'yan majalisu an kama su dumu-dumu da an kawo kaya na empowerment sun ji sun ɓoye wa'annan Eh, kayan tallafi.
Kayan tallafi.
Ɓoyewa da kuma ƙin raba waɗannan kayayyakin. Har suka faɗi cewa kayayyakin da aka Siyo na empowerment na raba mutane a shekara ta 2020 da shekara ta 2021, mafi yawancinsu an same su an ɓoye su a gidajen sanatoci da 'yan majalisu. Sai suka ba da misali, suka ce a jihar Anambra North an samu kayayyaki da ƙimarsu ta kai biliyan 1.1, an ɓoye su tun shekara ta 2022 a warehouse ɗin sanatan da yake wakiltar wannan al'umma. Suka ce a Cross River South na Cross River sun gano an samu waɗansu kayayyaki wanda an siye su don al'umma, ka ce kekunan ɗinki da makamantansa, an je an ɓoye su ba a raba waɗannan kayayyakin ba. Wani abin tashin hankali da rahoton nasu ya nuna, sai ce a Enugu North, za ka ji ba a zo arewa ba, za mu zo kanta, Malam Muzammil. A Enugu North sai suka gano cewa E, ta arewa, an samu tricycle, mai kenan?
A Enugu ta Arewa. Abun a da sau kawai.
To, guda 51. An samu motorcycle fa.
Babur.
Babura guda 228. An samu injinan markaɗe guda 203. An samu transformer guda biyar wanda kuɗinsu ya gota sama da miliyan 400. Aka same su an ɓoye su. Kuma ka san me abin takaicin? Sun fara lalacewa.
Bai bayar ba kuma ya riƙe su.
Kaga wannan abin takaici ne. Wannan yana cikin rahoton da ICPC ta fitar. To, ga abin takaicin, kwangilan nan da aka karkatar da dukiya, kuka ce empowerment, za a sai mashina, za a sai a daidaita, za a yi waya, kafa kamanta fa shine dan kwangilar. Rahoton zai tabbatar maka da wannan. Shi ya kawo wanda zai kwangilar, ya yi inflating ɗin kuɗin wai.
Ya ninka kuɗin.
Amma duk da haka kuma an kawo kayan saboda mugunta da ɗabi'a ta wasu sanatoci da 'yan majalisu, ga kayan an ɓoye. Ai in mun gama, in lokaci ya bada dama, zan buɗo maka hotuna ni da kai mu kalla kaga wannan ɗin. Sai suka ce sun gano, kai daga jin wannan kasan dama su ake a sace kuɗaɗen. Wai ashe a sanatocin nan da 'yan majalisu akwai da in sun tashi suna sa wai su tallafin da za su yi wa al'ummar su na kuɗi ne. A kuɗin akwai inda aka sa za a ba wa mutane 100,000 100. Amma da aka tashi, kasan nawa nawa aka riƙa ba su? 10,000 10,000. Wasu aka riƙa ba su 20,000 20,000. Sannan ICPC ta ce ta gano in mutum 500 aka ce za a bawa, bai fi a bawa mutane 100 ba. Kuma idan aka tashi, ka gane wa'yancan mutum 10n da aka bawa, sai ya ƙara ganin sun ƙara recycling.
Sun sake dawowa.
Sun sake dawowa.
Dawowa.
ICPC ta ce ta gano akwai inda aka ce an raba kuɗi jimillar miliyan 150, amma ka san ya mutum nawa aka bawa? Mutum 10. Kaga kowannen siyasa ma akalla miliyan 10 zuwa miliyan 15. To da a ce ɗin an ɗauka an yi ɗin, sai mu ce ba fa ni'ima. ICPC, Malam Muzammil, ta ce wani abu da ta gano, 'ya'yan mowa da 'ya'yan bora wajen yin ayyuka. Sai ta ce jiha ƙaramar hukuma Sirrin Lera a Legas ne ko? Sai aka samu wannan ƙaramar hukumar an sa mata ayyuka guda 19. Wudil da Garko da Tsanyawa da Garu, kowanne a cikin waɗannan constituency ɗin guda uku uku.
Kai.
Wacce guda nawa? 19.
Ta fi su da wajen shida.
19 ita Kaɗai, amma da Wudil da Garko uku, Tsanyawa da Gara aka sa musu guda uku. Sai rahoton ICPC ɗin ya ce sun gano a wancan Anambra North ɗin nan, inda dai aka samu waccan badakalar, an samu yankin wannan sanatan an saka sama da ayyuka guda 50 wanda kuɗinsu ya gota biliyan 9 a kasafin kuɗi na shekara ta 2022. Sanata guda ɗaya, ayyuka sama da guda 50, kuɗinsu ya gota biliyan 9. To nan muhallin shahid ɗin, ka san satin da ya gabata na faɗa, na ce madalla da cushen nan in har za a aiwatar ma amfana. Ka gane, amma Allah wadaran cushen da za a yi kuma a sace dukiya al'umma. Ka dai ji abin da rahoton yake faɗa. Rahoton ICPC ya tabbatar da cewa wasu daga cikin 'yan majalisun, kaga da sanatoci da 'yan majalisu kenan, suna karɓar kuɗaɗe a hannun su.
Su 'yan kwangila. Rahoton nasu ya nuna cewa idan aka tashi ana yin aron gizon kuɗaɗen kwangilar, mashin ne za a kashi akan 100,000 misali, sai a sa 500,000 sai su ɗebe wannan 400,000. Ka san satin da ya gabata na faɗa maka cewa ɗaya daga cikin abin da ICPC ta gano, asibiti ne za a gina shi, za mu nuna hotunan za ka gani, sai aka gina shi akan private property na shi wannan sanatan ko ɗan majalisa. Kaga ƙarshe me yake son yayi? Mallake wannan abin yake son yayi. ICPC ta ce ta gano hanya ɗaya tilo da sanatoci da 'yan majalisu suka mai da ita indararo na kwashe dukiya al'umma, rariya da suke sawa su ɗebe dukiya al'ummar Najeriya.
Rariya.
Sai suka ce wannan empowerment ɗin da ake yi da wannan capacity building ɗin, a to yanzu kana jifa an ce za a ba da jarin 100,000, nawa nawa aka bayar? 10,000 10,000. Kuma aka rage adadin mutanen da za a ɗauka a bawa.
An cinye 90.
Kuma abin da ya sa suka faɗi cewa waɗannan empowerment ɗin da capacity building ɗin, abin da ya sa suka ce ita ce hanya mafi sauƙi da ake sace dukiyar 'yan Najeriya, kuma ana haɗin baki da hukumomin da ma'aikatan, saboda abu ne mai wahala ka bibiya kai tracking, abu ne mai wahala wajen ka tantance abin da ake cewa kai verifying. Kakkamanta satin da ya gabata, saboda mas'ala ta siyasa, kada a ce mun shiga abin siyasa, na faɗa mana cewa a nan jihar Kano akwai bincike da aka yi na investigative journalism. To ga ICPC ta ƙara tabbatar da irin wannan binciken cewa wasu daga cikin kamfaninnuwan da suke yin waɗannan kwangiloli, to za ka tarar da cewa na 'yan majalisun ne.
A nan Kano.
A Najeriya gabaki ɗaya. Ko za ka tarar da cewa sanatan ko ɗan majalisan yana da hannun jari mai tsoka a cikin wannan kamfanin. Kaga wannan ya saba wa public procurement law.
Dokar bayar da kwangila.
Ya saba wa wannan dokar gabaki ɗaya. ICPC ta ce ta gano cewa, ka ji fa ma wani abu da ake yi wai. In aka ce za a kawo mashina da makamantansu, to ICPC ta gano cewa yawanci kwangilar ana ba da ita ne ga ma'aikatan 'yan majalisun ko kuma family members ɗinsu.
Iyalansu.
‘Ya'ya, matarsa, ƙanne, yayye, ko ma dai menene suna yin wannan abun. Wani abin tashin hankali, Malam Muzammil, da wannan rahoto na ICPC ya wallafa, sun gano abin da ake cewa tazara tsakanin kuɗaɗen da aka ware na aiwatar da ayyukan mazaɓu da kuma abin da ake cewa ko mandate projects. Nan abin da nake son na ce, duk wata ma'aikata da hukuma ta gwamnatin tarayya akwai ayyukan da doka ta yadda zaki, akwai wanda ba aikinki ba ne ba, ka gane? So idan 'yan majalisu suka tashi, ICPC sai ta ba da misali, ta ce a ɗaya daga cikin binciken da suka yi sun gano wannan SMEDAN ɗin nan, sun gano cewa mandate ɗinta na ayyukan da ya kamata su yi, Huruminta, magana ake akan biliyan 1 da miliyan 592 da ɗoriya, amma da 'yan majalisun suka tashi sai suka mai da shi daga biliyan 1 koma biliyan 5, biliyan 1 ya koma biliyan 5 har da miliyan 814.
Huruminta.
Kuma abun ma da ya ƙara bayyana rashawa da cin hanci, sai zamo kaso 95 na wannan kuɗin zai tafi wajen empowerment. Kaji ICPC ta faɗin nan ne indararo, saboda ba a iya bibiya a gane, ba za a iya tantance. Yanzu ga misali, ka ba wa mutane 1,000 mashina, ya za a yi mu gane?
Su waɗanne mutane ne? Ya za a
Ka gane ai, ka raba jarin 100,000 dan Allah, ya za a yi mu gane? Ka raba injinan saƙa, ka raba kaza, za ka ga wannan abu ne mai wahalar gaske wajen a tantance shi. ICPC sai ta ce ta gano yadda bambancin jam'iyya yake cutar da al'umma wajen amfana da ayyukan da ake a mazaɓu. Sai suka ba da misali, suka ce a jihar Edo akwai asibitin mata da ƙananan yara, wanda ga kayan asibitin na zamani, in mun gama za mu buɗo hotunan ko da a mintunan ƙarshe ne, Malam Muzammil, don ka gansu in an tashi kuma a saka mutane. Ga kayan an kawo, injina da komai ga su an kawo, amma saboda sanatan ko ɗan majalisan ba jam'iyyar su ɗaya da Ba an hana shi zuwa aiwatar da wannan abu. Ga su suna ta lalacewa saboda ba dukiyarsu ba ce ba. Sai da ICPC ta zo ta ce a zo a haɗa kayan, al'umma su ci gaba da amfana da waɗannan abubuwan. In baka manta ba, muna da hukuma da ake cewa a wannan River Niger Basin Development Commission. ICPC sai ta ce ta gano ita kuma wannan hukumar laifin da aka same ta da shi shine duk sanda aka zo za a yi aikin da aƙalla kuɗinsa ya kai miliyan 100, sai su ce wai sai an sai mota guda ɗaya ta yawon duba aikin. Ko da a cikin tsarin aikin ba a saka waɗannan kuɗaɗen ba. To inda rashawa da cin hancin ko a nan jihar Kano, a cikin birnin Kano ne, ƙa'ida in aka zo a kammala aikin, wannan motar mallakin wannan mazaɓan ne. Akwai ɗan majalisar shi ma da an same shi an gama aikin, ka ja mota ka kai ta gidanka. Sai da ICPC ta zo sannan aka dawo da ita wannan mota. Sannan wani abu da zai baka mamaki, satin da ya gabata na faɗa mana, a jihar Bauchi za ka ga hotunan a nan wajen. Tractors ne na noma aka yi supplying ɗinsu. Amma sai aka gano sanatan ya karkatar da guda shida ya kai su gidan gonarsa. Kaga wannan kuskure ne. Satin da ya gabata na yi mana magana akan wani titi. To a jihar Sokoto South ne. Da aka tashi sai zamanto shi wannan titin da aka yi sai zamanto more than 5 km away from the community. Daga inda aka yi titin zuwa inda za ka tarar da mutane ya gota kilomita 5. Amma fa in ka tsaya tsayi za a gan shi an yi shi directly to the private farm na Gonar ɗan majalisa.
Kai tsaye gonar ɗan majalisa.
Kaga shi aka yawa. Kaga wannan cutarwa ne ga ita al'umma. Saboda yanayi na lokaci, Malam Muzammil, za mu dawo mu ci gaba da kallon wancan rahoton. Amma da Allah ni da kai mu kalli waɗannan hotuna. Ai nan gashi jihar Edo ɗin ce.
Na ga Otuwa.
Dan Allah dan Annabi kaga kaya da aka yi supplying saboda wai sanatan ko ɗan majalisar ba jam'iyyarsu ɗaya da gwamnan ba, aka hana a zo a kammala aikin. Sai da ICPC ta shigo ciki aka kammala, al'umma suka soma amfana da wannan aikin. Ba ga tractors ɗin da nake magana a Bauchi ba, guda shida, gashi ICPC Keep off.
Under investigation.
Ba gashi ba, har da sunan sanatan gashi nan a jiki. In ka kalla.
Sanata Isa Hamma ko?
Gashi nan a jiki. Dan Allah dan Annabi ka kalli waɗannan tractors ɗin ka gani. Kaga gashi nan, Conversion of constituency To personal use.
ICPC ce ta faɗa. Project to personal use.
Tractors ɗin a ina ne? A Bauchi. Ka dai gani. Sannan bari ka ga wannan. Wannan ine maka magana akan a yankin kudancin Najeriya ne. Filin nasa ne.
Aka yi wannan tafkekin
Sai ya zo ya ce aka yi wannan ginin asibiti ne ko menene, amma gashi project sited on private property of me Sponsors.
Sponsors.
Wannan sponsors din ana nufin sanatan ko dan majalisa din ya kawo aikin.
Ya kawo ƙudurin.
Yanzu nan ka gani, saboda mugunta ka ce al'ummarka suna shan wahala wajen fitowa su je makaranta, sai ka ce a sai mota. Amma ka san da aka sai motar me yi Kano Line ya kaita, ba Kano Line ba kai, sorry.
Caroline ɗinsu. Yawwa.
Ka gane ai, a titi ya dora ta ake hada mai balance. Ga ta dai kana gani.
Wannan dalilin motar.
Eh mana, eh to da Allah ga wannan. Wannan ka san ta mece?
Wannan sai ka ce a America wannan motar?
Wadda ne maka maganar in aiki ya kai misali miliyan 100, sai a ce sai an sai mota ta Irin sa ake siya.
Wai irin wannan mota kake
To irin wannan ce wani ɗan majalisa a Kano an kammala sai kawai ya janye ta.
A wace mazaɓa ce?
Ya ala buɗa ai kuma wannan ba za a kama wannan ba ai tunda ba siyasa muke ba, amma abin da muke Eh, a Kano an taɓa samun irin wannan.
Amma dai a Kano ne.
Wannan ICPC ce take son ta nuna mutane ga fa irin badakalar da ake. Wannan ka san menene? Motocin ɗiban gawa ne.
Ga su nan guda uku.
To wai shi dan Allah ka ji fa.
Kuma ba irin motocin ɗiban gaya na unguwanninmu da muke gani ba a kurkura ba, a kurkura ba ce wannan.
Ga hadda AC da komai.
Volvo ce ga ta nan ta zamani.
Me sunan wancan abin na saman nan?
Abin na 'yan siren.
Sarin.
Jiniya.
To ka gani nan, ka san ina ne aka ajiye su?
A.
A gidansa ne. Dan Allah ka ji, in an maka mutuwa sai ka bada wani abu. To kai yanzu Malam Muzammil, banda ma an raina mutane wayo, ya zaka ce a siyo motocin ɗaukan gawa?
Su ake buƙata?
Ok, mu da ma mutuwa za mu yi ta yi, aljanu za ka mulka kenan. Wai mutanen sa a constituency fa aka siyo, kaga ɗaya, biyu, uku, ga ta can ta huɗu. To wai inda aka kama shi Eh, ga wata can, ga wata can ma, ka gane inda aka kama, inda aka kama shi, Malam Muzammil, shine wai da aka siyo me ya kamata ka yi?
Ga wata can ma ta biyar.
Kowace mazaɓa, municipal mazaɓu nawa kuke da su ne?
Sun kai wajen 10 ko?
To kamata ya kowace mazaɓa a ce a bata ɗaɗɗai, sai a je ya ajiye shi kuma sai ya Ajiye, aka yi muku mutuwa, in kun zo sai fa kun ba da wani abu.
Wai to shi ake ba kuɗin?
To wai sanan musu. Ka gane aiko? To wannan shi kuma kaga gashi Lokoja me Fish Market.
Fish market.
An zo an soma aikin wannan, watsi aka yi da abin. Ƙarshe da ICPC, ka gani yadda wajen an zuba kayan, aka yi watsi da abin, aka ƙi a zo a ƙarasa.
Kasuwar kifi.
ICPC ta tirsasa ɗan kwangila, aka dawo aka ƙarasa shi. Nan kaga gashi shi wancan wajen abin kifin ne, an kammala, ga al'ummar, ga wakilan ICPC ɗin. Nan kaga aikin ruwa ne, kaga gashi nan in Benue State ne. An fara, aka yi watsi da abin. ICPC ta zo, sai kawai ga ɗan kwangila ya bayyana, uwa aljani, ya ci gaba da aiki. Yanzu nan me suke?
Ruwa suke ɗiba.
Ruwa suke ɗiba. Yanzu bari ka ga wannan, ka gani titi ne. aka fara, aka yi watsi da shi.
Kawai an fara an
Sai aka buga wa ɗan majalisa wayar, aka ce kai, mun ga fa ICPC sun Ba a Benue ba ne ba, na manta a wace jiha ne.
Shi ma a Benue ɗin ne?
In mun koma mai reporting za a gani da aka gaya masa sun duro da an yi abandoning, kaga an da ana aiki.
Ya da ya ci gaba.
Kuma yanzu dan Allah na aikin mai quality ne, amma dai ya fi babu. Gashi an dawo an ci gaba da yin aikin. So kaga Malam Muzammil, wannan kaɗan ne daga cikin abubuwa na badakala iri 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 da suke faruwa.
To ai mu nan Kano ba mu ji wasu abubuwa ba, da Jigawa da Bauchi da Katsina da
Ai kamar yadda na faɗa maka, ka gane, a me ake cane ne, wai abin da yawa mutuwa ta shigo kasuwa. Ka gane, kamar yadda muka faɗa, wanda yake da sha'awa, kamar yadda yanzu a nan ɗin nan in muka shiga cikin wannan, kaga wannan na phase 5 ne da suka yi. Kaga Summary ayyukan da suka bibiya ne.
Mataki na biyar.
Kaga gashi nan ayyuka da yanzu da suka je sun gano akwai ayyuka 136 ana ci gaba da gudanar da su. Akwai ayyuka guda 13 da ba a yi su ba. Duk in ka buga shi nan suna ta bada bayanai na wannan din. In mutum ya shiga ciki zai ga an yi kaza, an yi kaza. Kaga ga suna. Kaga wannan adadin ayyukan constituency project ne guda 902. Wannan adadin ayyukan gwamnatin tarayya ne guda 819. Duk ga su. Shi yasa abin da muke faɗa, tunda mun nuna mutane hanya, kamata yayi kowace al'umma ku shiga ka gani. Kaga ga ayyukan da inda suke da alaka. In ka shiga kamar yadda ka faɗa ɗin nan, mutum zai ga jihohin. Kaga ga su nan, ina jihar Kano take a nan Nan kaga gashi.
Wannan zan son ji wannan bayanin me yake nufi.
Wai nan abin da ake faɗa distribution ne na project ɗin da aka yi tracking by state. Kaga in ka kalli jihar Taraba, an bibi ayyuka guda 122. Yobe gashi. Abin da ya dame ni, so nake muga ina Kano da Kano ne anan ko babu. Kaga babu Kano anan. Na san in ka ci gaba za ga wannan. To wannan abin, Malam Muzammil, da Allah bari ka ga wannan ƴaƴan mowa, ƴaƴan bora ɗin da muke faɗa. Duk da in ka kalli nan yanki ba yanki, ina mu North West ne ko, muna da ayyuka guda 342. To ba laifi, tunda ai mun fi South East ko 188. So idan ka kalla gashi an fito da bayanan daki-daki, idan mutum ya zauna zai iya bi, zai gani. Kuma za mu saka shi babban rahoton da ya kamata ɗin gabaki ɗaya.
Yanzu yana nan ma a shafinmu na Dala, duk mai so zai je ya gani.
Zai iya
Idan ka shiga shafin Dala Facebook, Dala FM Kano, kaka sa 88 ɗin, Dala FM Kano, za ka ga mun sa ɗaurin ɓoye. To a ƙarƙashin ɗaurin ɓoyen za ka ga duk waɗannan rahotannin da waɗannan
To Malam Muzammil, a gurguje, daɗin daɗawa akan wannan rahoton nasu da muka faɗa, sai suka ce sun gano ayyukan nan ana yin su ne babu need assessment. A yanzu in zaka ban training, ya kamata kai assessment ina ka gano wani irin training nake buƙata, me na iya, me ban iya ba. To kawai an tayi sai a ce za mu yi borehole a nan, wataƙil ba buƙatar yin sa.
Maybe sai da famfo unguwa.
Eh, babu need assessment. ICPC ta gano nan. Sannan na biyu, kwata-kwata idan an tashi ba a nemo al'ummar da abin ya shafa. Ai na faɗa, al'ummar da aka ci gaba, kamata ya a matsayinka na ɗan majalisa ko sanata, duk shekara ka koma wajen al'ummarka, ka ba su dama su tattauna, su fito da ayyukan da suke son a yi musu, sai ka sanar da su mun ɗau wannan, mun ɗau wannan, ku yi haƙuri, shekara mai zuwa za mu ga ya za a yi, a sa wannan, a sa wannan, a sa wannan. To sun gano kwata-kwata ayyukan ba a samun coordination da local communities ɗin. Wannan kenan. Sannan kaka manta, satin da ya gabata mun faɗi cewa ICPC ta gano abin da ake cewa duplication, maimaita aiki. Aiki ne da gashi a shekara ta 2020, sai gashi ya ƙara bayyana a shekara ta 2021, sai gashi ya ƙara bayyana a ta 2022, sai gashi a shekara ta 2024.
To.
Kuma da aka tayi sai aka ga same description ne, bayanin nasa, kuɗin ne dai, location ɗin ne dai, hukumar ce dai da aka sa za ta gudanar Ana fitar da kuɗin.
Gurin ne. Kuma da ana fitar da kuɗin duk kowace shekara.
So kaga Malam Muzammil, abin da muke faɗa a taƙaice, in ka tsaya ka kalli waɗannan kaɗan daga cikin waɗannan bayanai da ita ICPC ta fitar na rahotonta, na san nan wani tambayar da zai yi. To mun ji sun gano waɗannan abubuwan, wane mataki suka ɗauka?
Su ICPC.
Eh, to ga kaɗan daga cikin matakan da suka ɗauka. Na farko, ICPC ta kakkamo da yawa daga cikin wayannan 'yan kwangila. Har da 'yan majalisun da ma'aikatan waɗannan hukumomin. An kamo wasu, wasu an kai su kotu, wasu guraren akwai inda ICPC ta je kotu aka ba da umarni sai da aka rufe bankuna, aƙalla accounts na 'yan kwangila aƙalla sama da guda 200 aka rufe su. Wani mataki da ICPC ta ɗauka, kakamanta can ba an samu wani ɗan majalisa ko sanata ba a daidaita guda 51, babura 200 da waye da waye. To nan wajen da aka zo, sai aka zo aka raba al'umma wannan kayan.
A wannan yankin.
Aka yi distribution na kayan da aka yi hoarding ko aka sace su aka wannan ɗinsu. EFCC inda ta zo ta tarar da kaya ga kayayyaki, sai ta ce lalle a raba wayannan kayayyakin. Wancan asibitin daga kayan, saboda bambancin siyasa, ICPC ta zo ta tsaya ta tabbatar an kammala wannan abin. ICPC, in ka shiga cikin rahoton nan, zaka ga biliyoyin nerori da suka yi recovering, suka kwato daga hannun 'yan kwangila. Duk wata kwangila da aka bada ita ba bisa ka'ida ba, aka yi arin gizon kuɗaɗe, akwai gurare da dama da ICPC ta yi ƙoƙari wajen tabbatar da cewa an dawo da waɗannan kuɗaɗen. ICPC ta yi ƙoƙari wajen tirsasa 'yan kwangila da suka gudu, aƙalla 'yan kwangila kimanin 200 runaway contractors. ICPC ta tirsasa su, ta sa sun dawo, sun zo sun ci gaba da aiwatar da waɗannan ayyuka. To kaga anan wajen, Malam Muzammil, a mu karkare watakila ko da wasu tambayoyi da zaka bijiro da su. Duk in ka kalli wannan karatun ga baki ɗaya, me ya janyo wannan tattaunawar? Sai ka ce waɗancan ayyukan guda 11,122 da ake zargin sun yi cushe. Ka kama yadda muka faɗa, da a ce da kuka shigar da su ɗin kun bari an aiwatar, to da zancen padding bai taso ba. Kuma ka manta, ai satin da ya wuce na faɗi cewa ni a wajena mu daina amfani da kalma ta padding, domin padding, in na fuskanci yadda mutane suke amfani da kalmar, shine cuso ayyuka ba bisa ƙa'ida ba ko shigo da ayyukan da ba su ake buƙata ba. To amma wannan binciken na ICPC ai ba padding yake bayyana ba. Me yake nunawa? Yana nuna satar dukiya al'umma, yana nuna rashawa da cin hanci, yana nuna halin ko in kula, yana nuna yadda 'yan majalisu da sanatoci, wasu daga cikinsu, yadda suka maida waɗannan ayyukan na mazaɓu wani indararo. Yanzu a ciki akwai inda ICPC ɗin take faɗa cewa sun gano gani ɗan majalisa duk kayayyakin da ake bayarwa duk shekara ɗin zuwa yake ajiye. Ka san me zai da su? Lokacin zaɓe in ya kewayo sai ya zo ya raba mutane. Saboda haka, Malam Muzammil.
Ni so nake, Dokta, wannan guraren da al'umma za su ƙara shiga su bibi wannan rahoto da kuma yadda su kai ƙarar ɗan majalisa akan aiki da aka yi. Kuma baka bari inda ake faɗan lambar wayar ɗan majalisa ba da email ɗinsa, ko sai gaba.
Yawa, to nan wajen, Malam Muzammil, abin da nake son na sake maimaitawa. Na dai farko, mun faɗi waɗannan matakai guda biyar. Dan Allah, kowace al'umma, kowane yanki, ku matakai guda biyar, ku nemo kasafin kuɗi, ku zaƙulo ayyukan da za a yi muku, ku kai ziyara, ku sanar da ɗan majalisa, ku bibi sakin kuɗi. In an aiwatar, fa ni'ima. In ba a yi ba, to idan kuna son ku kai ƙorafi rubutacce, ku shiga www.tracka ka ne ƙarshen .ng, za ga sun ce maka isar da ƙorafinka.
Send the petition.
Eh, sai ku aike da shi. Kuma ba wata al'umma da za ta ce ba ta da 'yan boko da za su iya yin wannan rubutun. Wannan Tracka BudgIT ce, wannan cibiyar da ta wannan binciken, ita ce za ta yi wannan aikin. Idan kuma ICPC kake son ka aikewa, shi ma shiga www.icpc.gov.ng, su ma za su ce kana da ƙorafi da za ka aike, ka shiga ka aike da wannan
Amma sai mutum ya rijista fa.
Sai dama ai mun faɗa, matakin farko abin da yake gabanmu shine mu shiga wannan sashe nasu. In ka je kana sa www.tracka.ng, kana shiga za ga ya sa rijista, sai ka cike bayananka. Kana cikewa zai buɗo maka inda za ka zaɓi jiharka. In ka zaɓi jiharka, sai ka zaɓi constituency ɗinka, ƙaramar hukumarka. Duk bayanan da kake nema za su baka. Haka in ka je na ICPC, duk bayanan da kake nema za su baka. In ma kana son ka kirawo number waya toll free wadda ba za a caje ka kuɗi ba, mun ce 08002.
2554272. Waɗannan hanyoyin kuma dama alhamdulillah gidan rediyon Dala ya yi alkawari zai wallafa waɗannan bayanan. Shi yasa kamar na faɗa, Malam Muzammil, wannan rahoto na BudgIT da ta fitar cewa an yi cushe kuɗi ya kai tiriliyan 6 da biliyan 900, ni saƙon da na faɗa satin da ya wuce yanzu ma shi zan maimaita. Tunda sun saka ya zama doka, tunda ya zama doka ba abin da za a iya yi. Kawai abin da ya kamata mu al'umma mu yi, to mu tashi mu bibiya, mu tabbatar an aiwatar da waɗannan ayyukan, mu tabbatar mun yi amfani da duk wata hanya da za mu samu bayanai.
Allah ya kyauta.
Su kuma 'yan majalisu, abin da yake gaban ku, ɗaya daga cikin haƙƙinmu da ya rataya a wuyanku shine legislative oversight.
To Allah ya kyauta.
Bibiya, ku bibiya don al'umma su amfana. Wannan shine abin da zan faɗa.
Tambayar da na so ne shine, shi wannan rahoto na ICPC, za mu iya saka shi a shafinmu na Dala?
Na'am. Na'am.
Sun saki ne don kowa ya ɗauka amfani da shi?
Na kowa da kowa ne sun saki, ai ba gashi duk mun fito da shi ba. Kuma ma waɗanda duk suke ji fa, in mutum ma zai hutar da kansa, kana fa shiga wannan website ɗin da na faɗa fa, yana nan fa.
To shi yadda ake shiga website ɗin ba sauraro, yanzu ma haka mun wallafa shi a shafinmu na Dala.
Ai ba wani wahala, malam.
Da ka shiga Dala FM Kano, shafinmu na Dala na website, ko kuma ka shiga Facebook ɗinmu, za ka ga wayannan website ɗin, kowanne sai ka zaɓa ka shiga ka yi rijista, ka yi wannan bayanai da dokta ya lissafa.
Bayanan da kake nema za ka shiga, Malam Muzammil, ka gansu. Kuma abin da muke faɗa, inda za mu riƙa ire-iren waɗannan abubuwan, kifi yana kallon ka mai jakoma, wallahi da waɗansu abubuwan da wallahi ba za a riƙa yin wannan cin kashin ba.
Ba za a riƙe mana cin kashi. Allah ya kyauta.
Yanzu kai ɗan majalisa, in ka san cewa mu al'ummar Gwale ko mu al'ummar municipal ko mu al'ummar Dala mun san ga adadin ayyukan ko Gaya ko Ajingi ko Kunci Tsanyawa ko Madobi ko ina ne, in har ka san cewa muna fada kwafin bayanan ayyukan da aka ce za a yi, za a yi kaza, za kai wannan kaɗai ma bai isa aka da kai zaɓe ba.
Talauci ba zai yawa. Gaya, ko Ajingi, Gwarzo.
Inda kowace al'umma za ta nemo zuwanka majalisa shekara ka 4, shekara ka ta farko ga adadin ayyukan da aka sa, ga kuɗin su, zo ka faɗa mana wanne da wanne aka yi, a ina da ina aka yi ayyukan. Ai na faɗa satin da ya gabata, kusan kowane sanata in ka tsaya ka ƙididdige wannan tiriliyan 6 da biliyan 900, magana ake fa kusan kowa za a je a yi mai aikin sama da biliyan 2.
Biliyan
Dan majalisa sama da biliyan 1. To kai ka
Kaga idan ba a bibiya ba, kuɗin za su iya zirarewa ba su yi ba.
To ba gashi mun gani ba, tractors guda shida an karkatar da su gidan gona. Yanzu dan Allah, wacce jiha ta Sakkwata, wannan titin da aka yi shi nesa da al'umma sama da kilomita 5, inda a ce al'ummar sanda aka yi kasafin kuɗin, da a ce sun ɗauko kasafin kuɗin sun gano wajen sun kai ziyara kamar da muka faɗa, a ziyarar da suka kai za su gano, a to ai wannan titin gidan gonar saiwa ba muyewa ba.
Allah ya kyauta.
Kaga da tun a wannan lokacin ICPC za ta shigo ciki, kuma za ku iya tafiya kotu, kotu ta ce a dakatar da wannan abu.
Kuma a kama shi almundahana.
A kama shi da Wannan
To Allah ya kyauta. Dokta, sai dai mu ce muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Wannan ilmantarwa da muka yi, Allah mai da kai gida lafiya.
To amin, amin.
Mai sauraro, kusan yadda ta kasance kenan a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye, a madadin shi kansa Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, babban darakta a cibiyar nan ta kiraye-kiraye kan da'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma, wato FIDAC, wato ita ce Physical Discipline and Development Advocacy Center, wato FIDAC, a madadin Honorable Amanullah Aman Muhammad, Barista Umar Usman Danbaito, Kwamar Bello Basi Fagge, sai Abba Haruna Idris wanda a kowane mako shi yake tace wannan sautin domin shirin ya zo gare ku a ilmantar da ku. Ni Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa Allah ya kawo mana sauƙi, amin summa amin.